Masha Allah.
Kamar wanda ya haɗu da
A'a, mai ma karanta abin da Malaki ya ce. Amma wanda ya karanta. Fa'idar abin dan ku karanta littafi, domin wazin ya ƙare kana so ka ci gaba ka koyi karanta littafin fiqhu wanda malamai ne da kansu suka kore mutane daga karanta fiqhu dan an ɗauke ilimi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa in kana mimma la yumkinu al-ihtiraz minhu kalma'u al-mutaghayyir.
Kalma'il mutaghayyir.
Bisabqa.
Bisabha, bisabhatin, أو to bari in buɗe maka au ham'atin.
أو حمأة أو نحو ذلك.
A'a.
أو صبخة.
Sabkhatin aw ham'atin aw
أو جار على معدودة.
Ala ma'd ala ma'd Ala ma'dinin ma'dini.
على معدن. على معدن.
Ma'dini. طيب.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
وإن كان الطاهر مما لا يمكن الاحتراز منه.
أيوة.
متغير.
كالماء المتغير.
بالسبخة.
بالسبخة.
أو الحمأة.
أو حمأة.
أو جاري على معدن زرنيخ.
أو جاري على معدن زرنيخ.
أو جاري على معدن زرنيخ أو كبريت.
أو كبريت أو نحو ذلك.
فهذا كله طهور يصح منه الوضوء والله أعلم.
الحمد لله. To wa in kana mimma la yumkin, bai ba iya raba ruwa da shi, domin ɗabi wurin gudanar ruwa ne ko wurin kwanciyar ruwa ne, ba su iya rabuwa. Kalma'il mutaghayyir, kamar wanda ya aka samu tagayyir, ya canju bisabakha. As-sabakha shine ƙasa ta gishiri kamar kanwa. Ruwa ne ɗanɗanon shi ya canji domin yana kwance a ƙasa ko duwatsun kanwa. Awil ham'a, ko baƙar turɓaya, baƙar turɓaya. Awil jari ala ma'adin zirnikh, ko wanda yake ruwa yana gudu ne akan ma'adin, wato wani ma'adin na zirnikh. Zirnikh wa shine arsenic acid, wato farar ƙasa. Awil kibrit, ko fatsi-fatsin ƙasa. Kibrit shine sulfur wanda ake ashana da shi. Aw nahwi zalika, ko wani wanda ya kama da shi, wurin gudun ruwa ne. Fa hadha kulluhu tahur, to duk wannan ruwa mai tsarki ne ko mai tsarkakewa, yasihhu minhu alwudu, za a iya alwala da shi. Wato duk inda ruwa ke kwance a wuri, ƙasar gishiri ce ko farar ƙasa ce ko baƙar ƙasa ce, ko akwai ma'adani a wurin, duk inda yake wanda yake ba iya raba ruwa da shi, mutum zai alwala da shi ko da ya canja ɗanɗano, ya tagayyara. Allah shi ne da mu. Eh. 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 Eh, ba za a zo a yi bayani. Waɗansu malamai sun ce ijtihadi yayi, waɗansu sun ce Wahayi ne. Ayar da ke za mu karanta yau za ta yi bayani. Wadda dai muka karanta jiya, a hukunci wurinmu a wurin musulunci, kamar yadda zo a hadith Muwatta Malik ya rawaito shi da sauran malaman hadisai kamar Ahmad, Tirmizi, Abu Dawud, wanda suka rawaito daga sahabi Barra cewa yana da wata raƙuma ta shiga gonan wani mutum ta ɓata mishi gona. Saboda haka manzo Allah ya hukunci, fa qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala anna ahli ala ahli al-ahwaq hifdhuha bin nahar. Wato duk masu gonaki su sun kare gonarsu da rana. Wa amma ma afsadat al-mawashi, amma duk abin da dabbobi suka ɓata, dabbobin kiwo su ne mawashi, bil laili, na dare, to wannan daminun ala ahliha, masu wayannan dabbobi su za su biya. Wato sai shari'a ta zo ta ce wani abin da dabbobi suka ɓata da daddare su biya abin da suka, ko da zai kai ya sayar da shanun nashi ko da awakin shi. Amma abin da suka ɓata da rana ba daman, ma'ana kenan kowa ya tsaya ya kula da gonar shi. To yanda kuka ga shanu da awaki suna buƙatar mai gargaɗa su yana kula da su, haka shuka take buƙatar mai kula da ita, ba bambanci. Amma irin noman nan da muke, mu shuka mu batta mu tafi, shi yasa ba a samu fa'idar shuka da muke da ita. Kun ga wannan hadisi ya nuna kenan shuka ita ma tana buƙatar kula, tana buƙatar masu gadi da tsaro da abubuwa. Wannan ko sai da muka fara mega farm muka gane cewa lalle shuka, kamar yadda marar lafiya a asibiti ke buƙatar nurse a kan shi, haka shuka take buƙata. Wannan mun ba da shawara inda hukuma za ta yi abubuwa a samu matsala, a samu warware wayannan musibu da ta zo muna, wanda yake faɗa ne tsakanin makiyaya da manoma. Wannan tsohon faɗa ne tuntuni. To amma a ƙasar nan yanda gwamnatoci suka zo suka wuce ba su kula da wannan janibi ba, ya sa wannan faɗa ya zo ya tsamari, ya zo ya lalace, ya caɓe, ya koma yana so ya koma faɗan ƙabilanci a wani ɓangare. Sannan kuma kowa ya wahala. Makiyaya su shiga ƙauyuka su tada mutane, su kashe mutane, wanda ya ji da wanda bai gani bai ji ba ruwan shi, su yi ta ɓarna a cikin ƙasa. Haka nan kuma ma'aikatanmu su kuma in sun shiga daji su dinga kisa, kashe duk wanda suka gani yana motsi. Saboda haka duka ɓangaren biyu ba wanda bai rasa ba, duka ɓangaren biyu ba wanda bai wahala ba. Sai aka saka yaƙin ƙabilanci da intiƙami. Wannan shine tsatson ainihin gaskiya. In ba mu fahimce shi ba kuma, in ba mu fahimce shi ba, muka tsaya son rai ya bi mu ko ƙabilanci ya shigo cikin abin nan, to ba yadda za a samu wannan fita daga cikin wannan bala'i. Saboda haka fahimtar matsala ita ce rabin maganin. Muna fata hukuma ta zo ta shiga, ta yi abubuwan da ya dace, ta ba kowa haƙƙin shi, wa'yanda kuma suka salwanta hukuma ta biya musu diyya, domin ita ce da ke da haƙƙin kare su. Wa'yanda kuma hukuma ce da kanta ta kashe su, mutane ga sunan ƙauyuka, birane da abubuwa aka jejjefa musu bom. Wannan ya tuna min yanzu yaƙin nan da ake tsakanin Iran da Da Amerika da ƙawayenta, Isra'il, farkon wayanda suka fara kashewa yanzu shine ‘'ya'ya yara 40 ‘yan makaranta mata a ƙasar Iran. Aka jefa musu bam suka kashe. Mu ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya taimaki mai gaskiya. Kuma Allah ya sa sababin ƙarshen murƙushe waɗannan azzaluman mutane da suka mamaye duniya. Mu addu'a ne a gare mu a wannan ƙasa, addu'a ne a gare mu. Kada mu rena ƙarfin addu'a har dai irin wannan lokaci. Kuma Allah ya kare muna mumunanmu gaba ɗaya duka ko ina suke a duniya. Kuma duk inda wuta take tsakanin musulmi, Allah ya hure wannan wuta. Dama Allah ya gaya muna Qur'ani, kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasada. Su ke ƙyasta wutar faɗa tsakanin mutane. To Allah ya hure wannan wuta, kuma ya ba musulmi nasara akan mutane waɗanda suke kafirai. To yau Allah ya ce muna fafahamnaha, ay al-mas'ala. Wannan qadiyya tsakanin uba da ɗa, Annabi Dawud da ɗanshi Suleiman, sai Allah ya ce sai na fahimtar da su, ai al-mas'ala, wannan mas'ala, fafahamnaha Suleiman, muka fahimtar da Suleiman. Wato hukmuha, hukuncinta, bi ijtihadin, wato da ijtihadi. Wa raja'a Dawud ila Suleiman, sai Dawud ya koma wa Suleiman, wa kullan minhuma, kuma dukkan su biyu, ataina hukman, mun ba su hukunci, nubuwa, wato annabci, wa ilman bi umuri din, kuma ba su ilimi da al'amarin din. Hadha fi shar'ihim, wannan a cikin shari'ar su. Wa amma fi shar'ina, amma hukuncin shari'ar mu, fa hukmu Dawud aqrab idza kanat qimatu ad-dawab tuqabilu qimatu al-harth wa sahibuha muflis. Mu a hukuncin mu, tunda aka ce nafashat fihi ghanamul qawm, nafashat, nafasha ma'ana sun fita da daddare sun yi barna, shine kalmar nafasha. Kuma irin wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mai kayan nan shi zai biya, mai dabbobin zai biya. Inda daddare dabbobin mutum suka fita suka yi ma mai gona barna, to shi zai biya. Shine malam ya ce to wannan hukuncin na Dawud a shari'ar mu ta musulunci ya fi kusa da na Dawud, amma in ya kasance kimar dabbobin wato ta yi daidai da kimar abin da aka lalata ma mai gona, kuma ya kasance shi mai dabbobin nan muflis, bai da kuɗi sai dabbobi, sai a ce to sai a karɓi dabbobin nan nashi a ba mai gona maimakon hasarar da ya yi. Fatuba'u aw ya'khudha, sai a sayar da wannan dabbobin, aw ya'khudha, ko shi ne abin nan in radiya, in mai gona ya yarda ya karɓi dabbobin sai a bashi, in ya kuma yana so a sayar a bashi kuɗin. Wa fihi ma fihi min qat'i khusuma, to a cikin wannan akwai abin da yake ciki na yanke husuma da rigima tsakanin mutane, bi khilafi hukm Sulaiman, saɓanin hukuncin Sulaiman. Na Sulaiman shi ya juya ne, manomi ya koma makiyayi, makiyayi ya koma kuma mai manomi. To ai abin da ya sa su faɗa kuma asalin zai iya ƙara dawowa, shi kuma wannan ya yi shukan nan, wancan kuma su zo su ci. Kun gane? Wa qila, wato shi yasa ya ce bi khilafi hukm Sulaiman. Kuma ya ce qatl khusuma, akwai yanke husuma. Kullum aikin hukuma kenan. Ana faɗa, mutane na ƙabilu na faɗa, ko kuma masu sana'a daban-daban suna faɗa. Hukuma sai ta shigo ta raba, ba ta zo ido rufe ba kawai ta shiga ɗaya ta dinga kisa. Kullum raba hukuma abin da ake. Akwai wani wa'azi da muka yi nan, muka kira mutanen Giwa, makiyaya da manoma sun yi sulhu, sun yi sulhu, na ce to ku zo mu taimaka muku kowa ya yi noma. An zo nan da su. Shi makiyayin ya iya fitowa ya yi magana, amma shi manomin sai ya ɓoye ta baya nan ya magana, wai in ‘yan uwan shi sun gan shi, to kuma za su far mishi. Abinda aikin hukuma kenan, Ta je ta shiga tsakanin mutane suna faɗa. Shi ne ainihin hukuncin da ya kamata a yi yanzu, a tsayar da wannan yaƙin, a tsayar da wannan musiba, a tsayar da wannan fasadi cikin ƙasa. Mu zo mu haɗa kanmu gaba ɗaya, domin abin da yake fuskantar mu, in ba da haɗin kai ba, wallahi ba za mu iya ba. Daga ƙasar Amerika ake cewa daga yanzu Najeriya ta yi dokan hana fitar da naman shanu ko naman rago ƙasashen waje, domin ana fitar da shi zuwa Ivory Coast, Ghana, South Africa da Senegal. Shanun nan da kuka gani, naman su arziki ne. Maimakon inda son mu suke yi su ƙara kawo abin da zai inganta mana nama domin mu samu abin da za mu fitar mu samu kuɗi, a yanzu su abin da suke su hana mu ma fitar da wannan nama. Wannan kuma ya nuna maka 2009 aka fara satan shanu a ƙasar nan, lokacin gwamnatin Goodluck. Duk inda shanu suke sai an sace su. Wato ana dubawa ne ana ganin waɗannan mutanen nan a Najeriya za mu iya raba kansu, su wancan da suka dogara a shanu kuma dukiya ne, mu ƙwace musu wannan shanu, mu harzuƙa su, gashi kuma mun san halin su, sai kuma mu nuna musu ƴan uwansu, mu ce ga ƴan uwanku nan. Shine ya faru, an haɗa mu faɗa ne. Mu abin da muka yi a nan kuma, da ɗaliban makarantar nan muka shiga, da jami'ai muka shiga daji, mu je mu ce, me yasa kuke wannan? Me dalilin ku? Mu ba su littafi, wannan Akhdarin nan da kuke karantawa yanzu shine mu karantar da su addini domin su iya alwala, su yi sallah, su yi azumi, su yi abubuwa wanda yake canja halayensu. Amma da yake ba a son haka, sai da aka yi yadda aka tsayar da mu ba mu iya shiga. Abinda kawai suka sani a jefa bom. Yanzu mutanen Iran ɗin nan da aka jefa musu bom ya kashe musu ‘ya'ya 40, yara mata, makarantar mata. Yau su kuma in sun jefo nasu bom ɗin, ko da ƙasashen Larabawa suka halba, tunda su suka girki masu musu ta'adi. Mutum ne ya shigo gidanka ya yi maka ɓarna, sai kuma ya shiga maƙwabcinka, wai ne yake kwana. Maƙwabcinka, tunda ya shigo maƙwabcinka shi kenan ya tsira. Ya tsira, ba ka taɓa shi, in ka taɓa shi kuma ka taɓa maƙwabcin. Abin da yake faruwa a duniya kenan. Abin da yake faruwa kenan. Saboda haka yanzu ya kamata mutanen daji da mutanen gari mu bar wannan bala'i, abin da ke gaban mu ya fi ƙarfin ya zama muna faɗa. Sannan kuma hukuma ta yi ƙoƙari a yi nomadic education, a ilmantar da mutane, a ilmantar da mutanen daji. Akwai hanyoyi yanzu masu sauƙi yawa ma za ka ga su sun fara iya sanin, kaga sun fito kan TikTok ko wani abu suna abu ne mai sauƙi, program da curriculum da malamai, shi kenan sai mu canja al'umma gaba ɗaya da dawo ana iya zama da ita a cikin duniya, maimakon kiyayya na ƙabilanci cewa a kashe su, a kashe su, a kashe su, su kuma suna ta kashe su, kashe su, kashe su. Kowa wani ɓangare yana cewa kisa ya tsammani ita ce magani. Wallahi kisa ba magani ba ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-qatil wal maqtul fi nar. In ƙabilu suna faɗa duka su wuta. Wannan kowa ya ji ba kare kare, wani bai faɗa amma yana fatan a yi, yana ta yana zugawa a yi. Shi ma in an kashe wani yana da zunubin wannan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya taimaka ko da da rabin kalima ne aka kashe wani, to zai zo tashin kiyama an rubuta a goshin shi ayisi min rahmatillah, ba ƙaunar rahama Allah in kasa an kashe wani. An gaya muku ga hanyar da za a raba a bar zubar da jini, a ci gaba. Sannan kuma wal harbu sijal, Dan ka ce a ci gaba yanzu, ku tsaya ku gani, ba dai Allah ya sa an fara wannan yaƙin ba tsakanin Amerika da ƙawayenta da Iran, ba an fara yaki ba? To ku tsaya ku gani, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Ba yau makamai ba ne. Tuntuni muka ce kar ku bari a fara, Larabawa ku gaya musu kar ku bari a fara wannan yaƙi, kuma ba za ku tsira ba. Amma suna gani a'a, ya Amerika, Amerika ta zo, tana da asafi, tana da kaza, tana da ƙarfi, yanzu nan za a ƙara yaƙin a murƙushe su. Haka kuke zaton ku, amma wurin Allah daban. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqatilu fi sabilillahi ukhra kafiratun yarawnahum mithlayhim ra'yal 'ayn, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Kun ce kun wani kafirai, wai shi ne zai kare ku? Su za su kare ku da azaba Allah? Kuma shigowar su Najeriya da sun kutso ne da ƙarfi, da magana sun zo su kare Kirista, ba Kirista suka zo kare ba, kowa ya sani. Kirista a Amerika za ka samu Kirista bai da gida, a waje yana kwana cikin sanyi. Kirista kaza, ba wani abin Kirista da ya dame su. A Falastin ana kashe Kirista, ba abin da ya dame su. Maganan Kirista nan sun shigo ne domin kare wurin mai na Najeriya da Venezuela. Shi kuma Mexico ta fi kai ƙwaya America a kan Venezuela, amma Venezuela ta fi man, ta fi wato mai da duniya yawa. Man Venezuela da man Najeriya su ake so. Su tabbata suna da sojoji a wurin su girke. Na Venezuela sun ɗauki mutum ma yanzu su suke sayar da man. Domin yaƙin nan zai datse mai, yanzu ka ba jirgin da zai ɗauki mai ko ana halbe-halbe, saboda haka in man ƙasar Larabawa an datse shi, to suna da na Venezuela da na wayansu bayi a nan ƙasar Afirka. Ai mana, shi ne kawai dole mu gaya muku ko don mun fahimta. In ba mu fahimta muka muku bayani ba, ai mun yaudari kanmu, mun yaudari kanku, mun cuci addinin musulunci. Saboda haka mu ta addu'a kuma mu gane, kun ga wani abu, shugabanci ne. Shugabanci. Shi yasa malam ya wahala ƙoƙarin fahimtar da al'ummar Najeriya muhimmancin shugabanci. Wanda ma bai gane wannan ba, har ma ɗaliban malamin ma ba su gane ba. Yayi, yayi. Malam fa sun dawo daga Madina, daga Sardauna. Sardauna ce zai tsaya Kano, akwai abubuwan su na siyasa su da zai warware. Malam ya ce to shi zai wuce Kaduna. To daren Juma'a, ran Laraba kenan, daren Juma'a shi Sardauna ya dawo da ranar. Lokacin su ne shugabannin ƙasar na Arewa. Sai mu Nzeogwu. Ba ma shi ne ke riƙe da sojoji mayaƙa da ke kula da Kaduna da kewaye ba, ba shi ba ne. Ba kaman GOC ba ne na First Division, ba kaman haka. Instructor ne, kaman malami a NDA, ya ɗebo ɗalibai masu koyon harbi. Ya ƙetaro ya zo ya kashe Sardauna. Kuma suka zo suka nemi malam shi ma suka ɗauko shi. Daga zuwan shi, Nzeogwu yake cewa malam, ina makaman da kuka ɓoye? Malam ya ce, ai in har muna da makamai ku ɓoye, ku jami'an tsaro kun fi musu. Ba da za su yi shi domin shi ba ɗan siyasa ba ne, sun saba ne ba su kashe shi. Da tsarin Allah. Sai malam waye gari, Arewa gaba ɗaya mun zama marayu. Saboda haka ya ga abin da ya gani shi ne da mutane tara kai wasu matsala aka bar shi nan ga gidan sarkin musulmi. Ya ga abin da ya gani. Shi ke ce muku Shugabanci ba su yi magana shi, amma dai muhimmanci shugabanci. Ko da kaga an shiga jirgi za a je haji, ka tsaya ka zaɓi shugaba, ya fi maka jihadi akan ka shiga jirgin nan ka haji. Ko da an kabbarta sallah, Allahu akbar, liman na sallah, za ka ce gashi can ana zaɓen shugaba, ka bar wannan sallah, ko da ƙada'i za ka yi, ka je ka yi zaɓen nan sannan ka dawo. Kun fahimta? To gashi yau kuna zaune, kuna da yawa da za ku yi zaɓannin shugabannin da za su kare martaba ku da addinin ku da mutuncin ku, a'a, amma duk sai a rarraba ku, sai a rarraba al'umma. To Allah shi da mu. To saboda haka shari'ar mu ta fi kama da ta Dawud, kamar yadda malami ya bayani. Fa min hadha, to daga wannan ake taqila kana hukmu ma bi wahyin. Daga nan ake cewa hukuncin su wahayi ne. Wa thani nasikhun lil awwal. Hukuncin biyu wanda Suleiman yayi, shi ya goge hukuncin farko na Dawud baban shi. Bi dalil qawli ta'ala: wa kullan atina hukman wa ilma. Allah ya ce dukkan su biyu mun ba su hukunci da ilimi. Fa alayhi fal mas'alatu waqa'at ba'da nubuwwati Sulaiman ala al-qa'ida. Saboda haka wannan matsalar nan ta faru ne bayan shi Suleiman kanshi ya zama annabi alal qa'ida, cewa ba a yi wahayi sai annabi. Wa sakharna ma Dawud al-jibala yusabbihuna wat-tayr. Haka nan kuma muka hore tare da Dawud duwatsu suna yin tasbihi, wa tayr, haka nan tsuntsaye na tasbihi. Kazalika sukhirat litasbihi ma'ahu, wato haka nan da aka hore dan tasbihi tare da shi, li amrihi bihi, domin kun yi umarni da shi. Idza wajada fatrata da shi, in ya samu ɗan lokaci haka gaji ya gaji, sai Allah ya taimaka mishi da ruwan masu tasbihi don su ƙara ba shi nishaɗi, shi ma ci gaba da tasbihi. Wannan ya nuna tasbihi shi ne mafi kyan abu da Allah ya so: subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wa kunna fa'ilin, kuma mun kasance masu aikata haka. Taskhiri tasbihi ma ma'ahu, wato mun kasance masu wato sakhara ko sauƙaƙewa ko hore tasbihin su biyu, wato su duwatsu da tsuntsaye, ma'ahu, tare da Dawud. In kana ajaban indakum, ko da yake wani abu ya zama abu mamaki wurin mutane. Ai mujawabatuhu lissayyid Dawud, wato yanda suke ba da ansa ga Dawud cewa Dawud ya umarni dutse ko tsuntsu su yi tasbihi kuma su yi. To ya ce kama sabbaha al-hasa fi kaffi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka ruwaito cewa tsakuwa haka sun yi tasbihi a hannu tafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sami'a nasu zalika, mutane suka ji haka. Wa kana Dawud huwa alladhi yasma'u wahdahu, amma Dawud shi kadai ke ji shi kadai. Wa yurwa anna misla hadha waqa'a li ghayr wahid min hadhihi al-umma, kuma an ruwaito cewa irin wannan tasbihi ya faru da mutum wanda ba ɗaya ba daga cikin wannan al'umma ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Mutarrif bin Abdullah bin Shikhkhir: idza dakhala baytahu sabbahat ma'ahu abniyatuhu. An ruwaito cewa wannan tabi'i ne, cewa in ya shiga gidan shi, amma akwai a riwayar an ce ba abniyatuhu ba, wato aniyatu baitihi, abubuwan shi na gida, kwano da tukunya da wayannan suna tasbihi tare da shi. To dama Allah ya gaya mana a suratul Isra: tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ard. Sammai bakwai suna ma Allah tasbihi da ƙasa, wa man fihinna, da duk wanda ke cikin su. Wa in min shay'in, babu wani abu, illa yusabbihu bihamdihi, sai yana ma Allah tasbihi tare da gode mishi. Walakin la tafqahuna tasbihahu, amma ku ba ku iya fahimta wannan tasbihi. Innahu kana haliman ghafura, shi kuma ya kasance Allah halim, wato mai yawan tausayi, gafuran, mai yawan gafara. To wannan tasbihi na da aka rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan Mutarrif, na Mutarrif, Rawaito shi a Siyar A'lam an-Nubala, Az-Zahabi ya rawaito wannan da Sifar Safwa Ibn Jawzi sun rawaito shi, amma an ce duka hanyoyin da ifai sun inganta ba. To, tana jin Hausa? Wani yare take ji? Okay, please, I want you to repeat after me. Say, ashhadu. Ashhadu. An la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Okay, so this was your testifying that there is no deity, there is no God except Allah, that Muhammad is the messenger of Allah. So you are a Muslim now. What's your name? Yeah, what's your name? Catherine. Okay, which Islamic name do you want? Which Islamic name do you want? Which name do you want? Amina, Amina. So this is a beautiful name, Amina. Now they will take you to take bath completely, take your bath, your body, then they will teach you how to pray. That is if you're not having your period. And you continue fasting with us from tomorrow. These are gifts from your Muslim sisters, brothers and sisters. There is a book here, a guide to Islam. It contains all how you pray, how you do all the worship, and all other things concerning Islam. Thank you. To, hadis tasbih hasa cewa tsakuwa suna tasbihi a tafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, rawahu Tabarani. Tabarani shi ne rawaito shi shekara 360 bayan hijira. Fil Awsat da Baihaqi shi ma rawaito shi, Baihaqi ya rasu shekara 458. In an gansu akwai da tasbihin hasa, Annabi yana yi, yana tasbihi, yana yin hanin ne. Ana jin yana abin nan, yana kamar ya nishi, sai ya ajiye, sai bari, sai aka ba Abubakar ya yi, sai aka ba Umar ya yi, duka wanda yana cikin wannan riwaya. Shin wannan yana ta'arudi da Annabi ce inna ma utitu wahyan? Babu ta'arudi, domin wannan ba tahaddi ba ne. Shi tahaddi shine mu'jiza. Kafirai su ce kai mana wani abu, sai Annabi ya yi, shine mu'jiza. Wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ma utituhu wahyan, abin da aka ba da wahayi ne. Sannan kuma na biyu, Allah ya gaya mana wa sakharna ma'a Dawud jibal yusabbihna wa tayr a cikin Qur'ani. Mun hore tare da Dawud duwatsu da tsuntsaye, yusabbihna, suna tasbih. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum suka tambaye shi aya sai ya ce a'a a'a, sai a nuna musu Qur'ani. To bayan shekaru da yawa musulmai kansu sai suka fara dawwana irin wa'annan mu'jizozi, su nuna ai Annabi shi na da irin mu'jiza wa'anda suke ga bayan mu. Duk da Allah ya ce Qur'ani ƙoƙarin kore ta, daga bayan musulmai sun zo suna ƙoƙarin nunawa, domin duk afahul mutane sun koma yanzu mu'jiza suke so. In ba haka ba, ya za a yi Allah ya saukar da Qur'ani, muna karanta shi, muna sallah da shi, muna tilawa da shi, muna wirdi da shi, akan cewa Dawud yana tasbihi tare da duwatsu da tsuntsaye, amma na manzon Allah mu ba zai zo ba wannan labari Ba ma a cikin manyan littattafai ba, irin su Muwatta, su Bukhari, su Muslim, su wannan, a'a, sai irin Tabarani da Baihaqi zai zo. Misali shine kamar za a yi gagarumin taro na ƙarshen shekara na makaranta, an baƙi sun zo, kowa ya zo, sai a ɗauko kyauta, a ce wane wane yaro ya zo gaban jama'a, a ce kai ne na farko a aji, in go kyauta an baka, kowa ya yi shaida ko shikenan. Sai bayan ƙare taro can, sai wani yaro ya haɗu da principal a kasuwa. Sai principal ya ce ma yaron nan, kai ne number one, kai ne na farko. Hankali ya tafi? Mai hankali zai gane abin da ke faɗa. Inda Allah na so ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan abu, aya gaba ɗaya da za ta zo ta gaya mana, ko ba haka ba? To tunda Allah ya shiru, kuma ku yi shiru. Ku bar zuwa ahadith mawdu'a, ahadith da'ifa, ku dinga wannan ba shine darajar manzon Allah ba. Darajar manzon Allah shine wannan Qur'anin da aka ba shi ya buwayi mutane gaba ɗaya. Kuma ga mu'jizozi gaba ɗaya. Ku tsaya ku gani yanzu. Yau ɗin nan a yaƙi tsakanin Amerika da ƙawayen Isra'il da ƴan kanzagin Larabawa. Domin akwai wata ƙasar Larabawa ta ce ita za ta shiga wannan yaƙi ta taimaka wa abokanta. Su Iran ɗin nan, tun da na ji Amerika ta kai hari Iran, hankali na tashi ƙwarai da gaske. Na ce a buɗe talabijin gani. Ana buɗe talabijin sai na ga cewa Iran ta mai da martani, sai na ce to alhamdulillah, hankali na kwanta. Domin akwai kayan mai da martanin ko babu? To wannan kayan mai da martanin nan yana nan cikin Qur'ani, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Yana nan cikin Qur'ani. To ni wurina wannan ayan nan kai aiki da ita shine ɗaukaka addini, shine girmama Allah, shine girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ne muku gargaɗi, ku yi tattali. Ba ku zo kuna magana ya ruwa ya fito ne shi ya wannan maganar yanzu yan fa'u yan fa'u man ku zo a cika ku da hayaniyan banza Allah. Yanzu Allah ya ce wa asimu, wani wuri ce wala tanaza'u fatafshalu. Gashi ƙasar mu yanzu duk faɗa muke yi, muna cewa duk wahalan da muke yi dajin, kun san hali lokacin da muka je wani bandi da aka kashe da muka je, yana tsammani yaudar shi aka yi. Muna zuwa sun yi kwakin bond ɗinsu, sun ce in ban sauko ba daga mota yanzu za su hahalbe mu gaba ɗaya. Sauri sauri aka ce fito fito fito, kasu yi halbi. Na fito, sai suka samu kwanciyar hankali. Na ce ni zan zo gansu. Me yasa muka je? Don a kwantar da hankali, a ɗinke al'umma. Ba lokacin faɗa ba ne yanzu, ba lokacin faɗa ba ne. Ɗinkewanku, wallahi annabi ya faɗa, Allah ya gaya mana, wala tanaza'u, ku yi jayayya, fa tafshalu, za ku samu fashal. Ƙarfin mu haɗuwa. Saboda haka tunda sun yi tattalin kayan da za su rama, kun Qur'ani ya ce abun naka kawai addu'a. Ka ba su, kai musu addu'a, Allah ya taimake su. Kuma taimakon su taimakon addini ne. Domin sun fito ƙuruƙuru sun ce muna so mu canza tsarin mulki na Iran, domin malami ne mai rawani shine ainihin ƙololuwar ƙasar. Suna so su cire malamai da addini daga ƙasar. Da muna roƙon Allah kada Allah ya ba su nasara. To cikin abin da Allah ya yi wa Dawud, ya ce wa allamnahu.
To, wa'allamnahu sun'ata labus. Haka nan muka koyar da shi yanda ake yin silka, silke ne kuke kiran shi? Silke. Wa huwa ad-dir'. Ad-dir' shi ne silke allati tusamma az-zard. Wannan na kaca, kamar kaca ne na riga da kaca. Wa huwa awwal man sana'a, kuma Dawud shi da farkon da wa kan qabla hasafa da kamar fefe ne kawai ake amfani da shi. Wa dir' bi ma'ana qamis al-mar'a, ko ana amfani da shi doguwar riga ta mace haka. Wato shine mutum ne. Lakum, Allah ya ce muka koya mishi lakum fi jumlatin nas, mutane, lituhsinakum, domin ku su kare ku, bil fawqiyya lil lutf wa tahtaniya lil Dawud. Wato shi ya fara don kuma ku koyi yadda za ku kare kanku daga sharrin makiyayin kuna yaƙi. Min ba'sikum, wanda za ku kare kanku daga cutar ku, har kuma a da ku lokacin da kuke faɗa tare da makiyanku. Fa hal antum ya ayyuhan nas shakirun? Ko mutane, shin kuna masu gode Allah? Allah ya nuna muku yadda za ku yi silke da za ku saka in an zo yaƙi ba za su iya samun ku ba. Kun gode wa Allah? Ba ku gode ba. A'a, ina kana da silken? Haka da silken. Kana can kana jan tasbaha kana wuri. Ina silken? Allah na koya mana cikin Qur'ani ya ce wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaibi. Yansuruhu wa rusuluhu bil ghaibi. Da ƙarfi, da ƙarfi ake silke. Ba inda Allah ya bayyana mana yadda ake amfani. Shiri. Yana wasu yara su zo man jiya sun kai 15 suna jaji wata 2 wurin ɗaukar recruit daga arewa duka. Sai ɗaya cikinsu ƙabilar Igbo ne, amma ya musulunta. Shekaransu 2 a baki a waje, shekara wata 2 suna jira a ɗauke su soja. To yanzu sun zo sun same ni da Allah za a taimaka musu da za su samu shiga soja, don sun ga an fara training ban da su. Wani a cikin su na gidan mai su ya haƙuri, tun da an fara training kenan ya ce amma zuwa shekara mai zuwa ku sake nema za mu yadda za a taimaka insha Allah. Na ce wani sai ya ma so huɗu, sai ce mun shi so shida yana yi, wannan ne shida. Ma'ana yaran mu sojojin yan suna jira kawai a ce musu su shiga yaƙi, su shiga soja, yaro ya wata 2 waje. Amma suka ce sai muga da tumo ana wucewa da su. Ƴaƴan ajebotan da ba su iya yaƙi ba. Ko ba suna ajebota ba? Ba su iya ba. Kai ma ka san wanda zai yi wata 2 a gaban ƙofar gida yana so shi da gaske. Saboda haka insha Allah za mu haɗa sunan su mu aika Minister of Defense. Mu ce wannan yara, they are the choice. Kuma muna kira hukumomi su tsaya su gani suna ɗiban yaran nan. Suna ɗiban yara. Allah ya shirya da mu. To, da'ani bi tasdiq rasul ko? Ai, ushkuruni bi zalika, wato ku gode mana da wannan abu. Allah ya shirya da mu. Wali Sulaiman
سليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى التي باركنا فيها
Allah ya sakharna li Sulaiman riha asifa. Lokaci ya kai? Hadithin me? Eh, Mutarrif. Ai shine walakin la tafqahu tasbih, ba kwa gane tasbihin da suke, amma komai da ka sani in dai halitta Allah ne na Allah tasbihi. Sannan kuma bai inganta ba. Shi yasa duka labaru ne za ka ji, wani yayi kaza, wani yayi kaza, amma babu wani abu mutawatir, mutawatir haqqi, babu shi. Amma shin akwai karama? Akwai karama. Na ɗaya, mai neman ta bai samun ta, tana bayyana ne a wanda Allah yake so, amma duk mai neman ta bai samun ta. Na biyu, tana iya zuwa da wani shakali yadda ba a fahimta. Abinda kamar yadda Dawud ya gama da Jalut, wannan mu'jiza ce tunda annabi ne. To amma Salahuddin Ayyubi, kun ga yadda turawan nan suka zo da fushi, suka taru da jiragen ruwan nan nasu, suka zagaye Sharq al-Awsat, haka suka yi Salibiyun suka yi wa Salahuddin Ayyubi, duka sarakuna wajen biyar, kowa da jama'a shi, suka zagaye shi a wani wuri da ake kira Hittin. Suka zagaye Salahuddin Ayyubi da shi da su musulmin da ke tare da shi. Kurdi ne lokacin. Allah ya ba shi nasara, ya gama da su dukansu. Da ikon Allah, muna fata insha Allah, ya Allah, ma'arikata Hittin, ya Allah, ka sake mai da ita yau mutanen Iran ɗin su samu nasara akan wannan azzalumi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Yettoore laatani Ceniiɗo, e ni'ima maako kuuje goɗɗe tabitata. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Min ɗon ɗo o ɗo e liloy laato jottani maana ɓiɓɓe Aadama. Yeeso waɗi bismillahi haa onon banndiraaɓe am nder diina. Allah laamiiɗo ɗo wi'a on nder deftere mooɗon, e maako mo ɗo wi'a, "Wa inna hadhihi ummatukum." Nde ummaatoore mooɗon, ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ummatun wahidatun, ummaatoore wayre. Inna ko goɗɗen baaba ko goɗɗen kuma diina meɗen bo. Ɗon ara daga ɓaawo sendiri. Wa ana rabbukum, min woni taguɗo on, min ndewoton. Wattaquni, kuleeyam, tokkeeyam, to on kuli kowa, kuɗon ceniiɗo, tokkon mo, tokkon laawol makko. Wa alal muslimina, ɗum laatani dow julɓe, an yuwaffiqu kulla ittida'atin ba'duhum li ba'din, noddol maɓɓe ko nodditirki maɓɓe ɗi hawto to go'o. To o waɗa ɗo, o waɗa ɗo. Wa yuwahhidu sufufahum, ɓe pottitina, ɓe ngootina saftaaji maɓɓe, kama amara Allahu ta'ala, non no Ceniiɗo umri, umri nder deftere, o wi'i, wa ati'u llaha, tokke Ceniiɗo, wa rasula, tokki, wa rasulahu, tokki lilaaɗo maako. Wala tanaza'u, to on ngeddotir, o wi'a ga, o wi'a ga, to on ngeddotir. Wa tafshalu, sey cankitoɗon, wa tadhhaba rihukum, sey sembe mooɗon dilla. Laatoɗon on ɗuuɗi, amma en non ɓe non no woodi ko wi'en naane, a en ɗuuɗi, amma ɗuuɗen ɗuuɗere meɗen nafaay. Wasbiru, munymuntire. Inna Allaha ma'a sabirina, neɗɗo ceniiɗo, Allah ceniiɗo ɗon wondi munyayɓe. Sey bo wi'ugo hafizana Allahu, ceniiɗo reena en, wa iyyakum, e onon haka, min kulli bala'in wa fitnatin, dow ko ɗume ko halli, dow ko ɗume fitna, ceniiɗo reena en. Ko Allah hawta ko'e julɓe nder deftere ceniiɗo e sunna Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Wasu.
Akwai tambayoyi masu muhimmanci kamar haka. Mai tambaya na farko, kafin karanta, na jan hankalin da wanda zai tambaya. Da Allah a dinga lura da da kuma tarbiyya, ya zama cewa akwai ladabi a wajen tambaya. Kuma mai wannan yana tambaya, malam, ina ne aka samu inda mutum ya tara, ina ne aka samu ƙarfin kabara cewa za ka yi a ƙarshen lafiya tambaya, na ga waɗansu suna yin kaza kaza kaza. Kawai kai shi kamar likita ne, in ka je ka ce mishi ina da ciwo kaza da ka ɓata, sai ka ce mishi ga yanayin da ke gane shi kawai, shi zai bincike ya gano irin abin da ke damun ka. In ya maka tambaya sai ka amsa. Malam, ina ne aka samu inda mutum in ya gama tahiya, nakan ga ya ɗaga hannunsa biyu kadan kuwa, ko da kuwa yana bin liman ne, idan liman ya sallame sai ya ɗaga hannayensa guda biyu. Ina aka samu wannan?
To, ban taɓa gani ba, balle in san da aka samu. In an ƙara tahiyya sai mutum ya ɗaga hannu haka? Ban sani. Ya. Oh, ya haka? A baya ciki. Baya.
Yawanci dai ga yan Shi'a su suke yin wannan.
A to, wai to sallama yan Shi'a? Eh?
To ala kulli halin malam bai taɓa gani ba.
Ba wannan Baya cikin littattafanmu. Baya cikin littattafanmu. Ba mu san shi ba. Ba hadisi a ciki.
So har yanzu mai tambayar yake cewa a karatun jiya ma mai musulunta ya zo, a maimakon a fara bashi kalmar shahada sai wanda ya kawo shi ya fara jawabi, ko malam ya manta ne? Kaga duka irin wannan sigar ba ta yi ba, amma dai yana
To, jawabin da zan ce mishi, kai ka kawo naka mai musuluntan sai ya fara kafin wannan. Kawo naka mai musulunta.
Allah ya sauka.
Mutane na ƙoƙari iyakan ƙoƙarin su, don kaga wannan kuskure kaɗan shine abin da Yahudawa suka yi wa Annabi Isa. Annabi Isa alayhi salam yana nan rubuce cikin Bible. Ya warkar da yaro da a gari an san an haife shi makaho. Ya ɗebi laka, ya yi addu'a, ya mata tofi, ya saka a ido, idon shi ya dawo. Mu'jiza. Amma da malaman Yahudawa suka zo, sai suka tambayi yaro da uban yaro, yaushe ne aka yi wannan warkarwar, yaushe suke so a ji? Sai aka ci ai ran Asabar ne. Ya ce to ba mun gaya muku ba, ai shaitan ne. Wannan fa su ga mu'jizan mutum ya dawo da idon shi. Shi kuma yaro ya ce ni dai ba dai na dawo da ido na ba, shi ya gode. Neman kuskure ɗan kaɗan ko yake ya me laifin mutane sun shiga daji sun zo da mutum ya musulunta, wai kai abin da kake dame ka. Wai cewa ya fara bayani kafin wa a yi shahada. Allah ya shirya da mu.
Mai tambaya ta biyu, tambaya malam.
Ba komai za mu iya karantawa ba, ba komai yake karantawa ba.
Akan tambaya yana cewa jiya an yi karatu a littafi, idan mutum ya yi niyya shafar mace, ya shafe ta kuma ya ji daɗi. To idan mutum ya shafe ta kuma bai ji daɗi ba kwata-kwata ba, menene hukuncinsa?
Wanda ya shafi mata, tun da ya ce aula mastumun nisa, wanda ya shafi mata kuma bai ji daɗin ba, ɗin shafan nan da ya yi a lokacin shi ta ɓaci.
To wannan tambayar shi gaskiya ta yi yawa sosai. Ta da shawara sai Allah ya taimaka. Muna roƙon Allah sarki ya ba mu lafiya da
Amin.
Ya ma ya lura cewa idan mai fasara Fulani ya zo ya fara gabatarwa sai mutane sun ga tashi.
Suna
Mai fasara Fulatanci.
Mai fasara Fulatanci.
Yawwa.
To, shikenan, alhamdulillah. Don Allah idan aka zo kwata-kwata baya wuce minti 3 zuwa 4. So a dinga yin haƙuri domin an gama a tashi gaba ɗaya. Saboda irin wannan fitan da ake yi ne, wasu sun fita su yi amfani da wannan daman su ɗabi mashinan mutane. Amma an fita gaba ɗaya, to kaga kowa zai tafi kan wato wurin da ya ajiye kayan shi. Sannan ba mu yi istisna'i ba, ga wuraren da ake ajiye mashin can da inda masu gadi suke wurin. Kowane ne ya zo ya ajiye mashin ɗin shi a wurin. Kada ka je ka ajiye mashin ɗinka a gefe, wani ya zo ya sace shi ya tafi da shi. Ka ajiye a wurin inda ake ajiyewa, babu wani abu, duk wuri ɗaya ne a ajiye. Motoci da suke shigowa nan suke fakin, wuri ne da muka ajiye su zo su yi fakin. Inda muka ce ba za a yi fakin ba, kawai ta wannan sashi wanda yake ajiye shi yana da hatsari ƙwarai da gaske, hanyar fita ne kuma za a iya mana ta'adi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Wannan bawan Allah da aka sace mishi mashin, muna roƙon Allah ya mayar mishi da fiye da abin da aka sace mishi, Allah ya mayar masa da shi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمدا وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Akwai waɗansu bayan Allah, wani ya ba da 200, wani ya ba da 500, suna so a sa su addu'a, a sa iyayensu a cikin addu'a. Akwai kuma gyatima ga shi haɗa dagacin wannan anguwa, anguwan sarki, ɗazu Allah ya karɓi ranta, mun ta sallar jana'iza da safe. Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya sa aljanna ta zama komanta. Akwai Allahu akbar. Akwai uwar ƴaƴan shi sarkin malamai wanda Allah mata ya rasuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta. Amma ban san wanda sarkin malaman ba ne, na anguwan sarki ne ko kuwa babban. To Allah madaukakin sarki ya yafe mata, Allah ya jikansa. Dukkan waɗanda suka rasu Allah ya yafe musu. Wannan bala'i da ya tunkaro mu, domin ana gani kamar ya tunkari Iran ne, ba Iran ba ne kawai, ya tunkari al'ummar musulmai ne. Domin su ba ruwan su, duk wanda suka samu duka ke shi za su yi, mutukar da zai ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to za su gama da shi. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabar da niyyarsu, ya tabar da aniyarsu, ya kuma ɗora su mutanen Iran akan su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗora musulunci akan kafirci. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان.